Kenan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 7 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya mun je ƙarshen suratul Zukhruf, yau za mu tashi farkon suratul Dukhan. Kafin haka, abin da ke hannuna wato wani samfuri ne na wani zare da ake yin sa, zaren keken ɗinki daga ƙasar India. Ba a faɗi sunan kamfanin ba, amma an rubuta made in India a jiki, cewa a India ake yin sa. Teloli sun san shi, suna saye, suna amfani da shi wajen keken ɗinki. To abin da ke faruwa a jikinsa nan gurin cikin kwarkwaransa akwai waɗansu takaddu. Wani lokaci akan samu sun sanya takaddu da sun ƙunshi ayoyin Alkur'ani. Kamar ga wannan ayoyi ne daga cikin suratu Yasin. Abinda zan iya karantawa a nan: إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا. Anan ayat ta take kuma takardar ta kare. To kamar haka sai a sa a cikin kwarkwara. Kaga da mutum da tela ya kammala amfani da zaren sai jefar a kwandon shara, aga ya jefar da ayoyin Alkur'ani. Wani lokacin kuma akan sanya irin wannan takardun ne. To su waɗannan din a jiki waɗansu addu'o'i ne wanda waɗansu akwai sunan Allah a jiki, kamar akwai su la ilaha illa an da su ya maliku, wanda malik suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma waɗansu kalmomin waɗanda ba larabci ne dai kawai, amma ba sunan Allah ba ne ba. Akwai su subhanaka la ilaha illa ant duk a jiki, ko a samu irin wannan mai ayoyin Alkur'ani, ko kuma a samu wannan wadda ta ƙunshi wani ɓangare na sunayen Allah a jiki. To duk haka dai ya kamata a ce an yi hattara. Amma ka iya sayan 10 na wannan ɗin, kuma wani lokacin kaga takardar empty, babu komai a ciki. Dabara suke yi, sai a jikin waɗansu adadi ne suke sawa. To kaga dai amfanin wannan shine, wato amfanin mu san wannan, alal akalli in muna da kishi na addinin mu, muna da kishin kawunan mu, muna da kishin al'ummar mu, ina tsiya ina zaren ɗinki har sai an kawo mana daga India. Dan Allah ke zaren keken ɗinki dai ba za a iya yin shi a nan ƙasar ba, ba za a iya yin shi a Maiduguri ba. Duk audugar da ake nuna a noma a ƙasar biyu, wani attajiri ba zai zo ya sayo mashina daga waje ya zo ya wannan keken ɗinkin, zaren keken ɗinki a nan gurin ba, har sai mun je mun sayo daga India. A zo wulakantattu masu bautar shanu suna sa wani ayoyin Alkur'ani muna jefarwa. To ya kamata dilolin da suke amfani da wannan, alal akalli dilolin su rubuta zuwa ga kamfani daga nan gurin, a rubuta ta hanyar fax, a rubuta ta hanyar DHL, a rubuta ta kaza kaza, cewa kuna sanya ayoyin Alkur'ani kuma za mu yanke muku. In mun san addini mu haka ya kamata mu. Kuma yanzu mu fara tunani, attajiran mu su fara mana tunanin ya za a samu wannan kamfanin a nan, dan me ba za a samu wannan kamfanin a nan ba. Allah ya tsare mu, Allah shi kare musulunci da kuma musulmai. Surar da za mu tashi yau suratul Dukhan. Suratul Dukhan ita ce sura ta 44 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana kunshe da ayoyi 59. An gane ko? Idan mutum ya buɗe waɗansu littattafai daga cikin littattafan tafsiri, zai ga ana kawo waɗansu hadisai kafin ita wannan sura waɗanda ke nuna falalarta. Akwai hadisin da ke nuna cewa dukkan wanda ya karanta suratul Dukhan wato a daren Juma'a, Ubangiji ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Akwai hadisin da yake nuna cewa wanda ya karanta suratul Dukhan a daren Juma'a ko ranar Juma'a, za a gina masa gida a cikin aljanna. Akwai hadisin da ya ce kaza, akwai hadisin da ya ce kaza, tsakanin riwayan Tirmidhi da riwayan wato Tabarani cikin Al-Mujam Al-Kabir dinsa. Dukkanin su hadisai ne daga mawdu'ai, sai wanda yake da'ifin jiddan. Duk ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Wato ya kamata mu bi kafa kafa duk hadisi da za mu jingina mu ce annabi ya ce, mu yi aiki da shi, to mu bi ka'idoji da malaman hadisi Suka sanya wajen gane hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Ya zanto tabbas muna da rariya da za ta tace mana hadisai masu kyau da kuma marasa kyau, musamman kuma babin da ya fi samun hadisai mawdu'ai ba kamar babi na fada'ilul Qur'an. Babi ne da ya cika sosai, akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari, cikin Muslim. Ibn Kasir ma ya yi littafi na fada'ilul Qur'an, ya tara hadisai a ciki wanda suke nuna falalan Alqur'ani ko falalan waɗansu ɗaiɗaikun ayoyi ko surori na Alqur'ani. To amma dai babun fada'il an cika shi da yawa da hadisai wanda suke mawdu'ai. Shine ma Imam Suyuti ke faɗakarwa dangane da wannan, yadda yake magana akan hadisi mawdu'i, sai ya zo kalwadi'ina fi fada'il suwar faman Rawaha fi kitabihi fadar, kamar waɗanda suka kawo kowace sura farkon ta suka kawo hadisan da suke nuna falalarta, ya ce irin wannan galibin su kusan 90 cikin 100 su duk mawdu'ai ne, ba su tabbata daga bakin manzon Allah ba. To Allah ganar da mu. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim wal kitabil mubin. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da littafi mabayyani, wato ina rantsuwa da Alqur'ani, domin alkitab a nan shine Alqur'ani mai girma, littafi mabayyani, littafin da ke bayyana abin da ya danganci halal dan mutane su zake masa, yake bayyana abin da yake haram dan mutane su nisance shi. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mu mun saukar da shi wannan littafi, mun saukar da shi Alqur'ani mai girma fi lailatin mubaraka, a cikin wata dare mai albarka. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance masu faɗakarwa inji Allah, masu jan kunne, masu gargaɗi. Fiha, a cikin wannan dare mai albarka ne, yufraqu kullu amrin Hakim, ake rarrabe bayanin kullu amrin, kowane irin al'amari, hakimin tabbatacce abin zartaswa. Domin Hakim bi ma'ana muhkam ne, bi ma'ana la yatabaddal wa la yataghayyar, dukkan al'amarin da baya canjawa, zartaccen al'amari, a wannan dare ne ake zartar da shi. Amran min indina, al'amari ne daga gare mu shi wannan Alqur'ani. Inna kunna mursalin, lalle mun kasance masu aiko da manzanni zuwa ga mutane, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi suna nuna saukar da Alqur'ani a cikin daren da ake kira Lailatul Mubaraka. Lailatul Mubaraka kuma ita ce daren Lailatul Qadri. Daren Lailatul Qadri kuma ɗaya ce daga cikin daren da ke zuwa cikin watan Ramadan. Manzon Allah ke cewa taharrau Lailatul Qadri fil ashr al awakhir min Ramadan, kula lalubo daren Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe na Ramadan. A cikin wannan dare ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani. To shi kuma Alqur'ani yana da saukarwa iri biyu. Saukarwa ta farko, sauko da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, kamar yadda kuka faɗa tun kwanaki. Wannan an saukar da shi ne cikin dare ɗaya. Shi yasa ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Wannan dare kuma tun da yana cikin Ramadan, a watan Ramadan, shi yasa sai Ubangiji ta'ala kuma ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan saukarwa ta farko kenan, saukar da Alqur'ani gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'id duniya, a saman duniya ta farko. Saukarwa ta biyu ita ce saukarwar da aka yi wa Alqur'ani mai girma daga Baitul Izza zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ko ya faru ne cikin shekaru 23. In kuka duba waɗansu riwayoyi daga Abdullahi dan Abbas, riwayar Imam al-Hakim an-Naisaburi cikin littafin al-Mustadrak, suna nuna shekaru 20, waɗansu su ce 23, dukkan su ba cin karo da juna tsakanin riwayar da ta ce 20 da wadda ta ce 23. Dan a ƙa'idar Larabci, a yaren Larabci, idan suka tashi yin kirge, Wani lokaci sukan ƙirga abin da ake kira al'uqud, wato gwammai suke kirgawa, wato 10 da 20 da 30, duk abin da ya ɗoro akan 10 ɗin ba sa sa shi cikin lissafi, ba wai dan babu shi ba, dan ga ka'ida ba sa sa shi cikin lissafi. Wani lokacin kuma sukan ɗora, shi yasa wata riwaya sai ta ce 23, wata riwaya sai ta ce 20. In muka ce 23 ma'ana ƙididdigar abin da ya faru kenan. In ma muka ce 20 to kuma abin da ake nufi 23 a larabcin da suke ƙirga gomiya ɗin kawai, 10 ta ɗaya da 10 ta biyu, wato 10 da 20 da 30 da 40 da 50, ta yadda duk abin da ya ɗoro akan 20 da 30 da ba sa sa shi cikin lissafi. Ina fata an fahimta. Dan kar mutum ya ga waɗannan riwayoyin ya ɗauka cewa wannan riwaya ta ci karo da juna, ba haka al'amarin yake ba. Ma'ana an saukar da Alkur'ani mai girma akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin shekaru ɗaiɗai 23, wannan kuma an saukar da shi ne kashi-kashi cikin waɗannan shekaru. Bambanci tsakanin saukarwar farko da saukarwa ta biyu, ita saukarwar farko lokaci guda ne, dif'atun wahida, karan fari aka ɗauki alkur'anin kacokan aka saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a dare ɗaya cikin dararen watan Ramadan. Amma saukarwa ta biyu kuma an karkasa shi ne kashi-kashi, yau aya 5, wata rana sura 1, wata rana aya 30, wata rana sama da haka, wata rana ƙasa da haka. Shi yasa har kafirai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar da alqur'ani ba a jumlace, a dunkule, sai yau a saukar da aya 5, wata rana 10, wata rana 15. Sai Allah ce kazalika linusabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila wa la ya'tunaka bimasalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsila. Yace kamar haka ne linusabbita bihi fuadak, dan mu lallashi zuciyarka da alqur'ani din, dan mu tabbatar da zuciyarka ta yadda babu yanda za a yi su zo maka da wata sifa da za su aibata ka da ita a yau, face sai gobe alqur'ani ya sauka ya warware abin da suka yi. Idan sun ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, sai aya ta sauka ta ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun. In sun ce sha'ir, sai aya ta ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. In sun ce kahin, sai ta ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Shine ma'anar wala ya'tunaka bi masalin, ba za su zo maka da wata siffa da za su aibata ka ba, da za su muzanta ka ba, illa ji'inaka bil haqqi, fa sai mun zo maka da abin da ke shine gaske siffarka, sabanin yadda suka ce. Wa ahsana tafsira, sai mun zo maka da abin da shine fi kyakkyawar fassara da ta dace da kai, ta dace da halayyarka, ta dace da tarihin ka, wankakken tarihi tun kafin a turo ka ka zama manzo har ya zuwa bayan an turo ka ka zama manzo. Wannan dare na Lailatul Qadr wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin, Allah ce fiha, a cikin wannan dare yufraqu kullu amrin hakim, ake rarrabe dukkan wani al'amari abin zartaswa. Abin nufi a daren Lailatul Qadr ne a kowace shekara Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke sanar da mala'iku budget ɗin wannan shekarar, me za a yi a wannan shekarar, tun daga wannan daren Lailatul Qadr na wannan shekarar zuwa na shekara mai zuwa, wa za a haifa, wa zai mutu, wa zai yi arziki, wa zai talauce, wa zai ci zaɓe, wa zai faɗi, wa zai ci nasara, wa zai samu tangarɗa. Gaba ɗaya za a labarta mala'iku wannan labari. Yufraqu kullu amrin hakim. At-tafriq shine at-tafsil, ana rarrabe bayani dalla dalla, Ubangiji ya sanar da waɗanda ya ga dama cikin mala'ikunsa. Kullu amrin hakim, amran min indina, alqur'anin umarni ne, al'amarin da daga gare mu inji Allah, mu muka turo da shi, zancen mu ne. An gane ko? Inna kunna mursalin, lalle mu ne masu turo manzanni. Sai ta
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
Rahmatan min rabbika, kuma shi alqur'ani rahma ce ta musamman daga wurin Ubangijinka. Innahu huwas samiul alim.
Lalle shi Allah ta'ala shine as-sami'u, mai ji, wanda babu abin da ake a duniya wanda Allah bai ji ba, sannan kuma shine al-alim, masanin komai, masanin kowa. Rabbi samawati wal ardi, shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa. Shi ya samar da su ba tare da ya gano samful a wurin wani ba. Kuma Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama don kar ta rubto da mu, shi ke riƙe da ƙasa don kar ta zaizaye da mu. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama, shi ke riƙe da ƙasa ta yadda ba za su gushe ba daga inda suke. Inda a ce zai rabu da su, wane ne ya isa ya riƙe su ba shi ba? Inda sama za ta yi yunkurin fadowa, ƙasa ta yi yunkurin yankewa da zaizayewa, wa ya isa ya riƙe su ya hana saman fadowa, ya hana ƙasa zaizayewa wanda ba Allah ba? Babu, sai Allah ta'ala. Wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi izni inna Allah bin nasi lar'ufur rahim. Shi ke riƙe da sama, in ba da haka ba da ta rubto akan mutane. Lalle Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, mai tausayi ne dangane da bayinsa. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa din na halitta. In kuntum muqinin, in har kun kasance masu yaƙini. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah. Yuhyi shine ke rayarwa, wa yumit shine kuma wanda yake kashewa. Rabbukum shine ubangijin ku da ya samar da ku daga babu, yake ɗaukan nauyin kula da ku. Wa rabbu abaikumul awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku na farko waɗanda suka rigaye ku, ma'ana iyayenku da kakanninku da kakannin kakannin kakanninku ma duk Ubangiji ta Allah ya samar da su. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Duk wannan aikin Allah ne shi kadai. Bal hum, bari hum su kafirai, fi shakkin, suna cikin shakka game da gaskiyar annabin da aka turo musu, game da gaskiyar littafin da aka turo zuwa gare su. Yal'abuna, da haka suke wasa, suke shewa, ba sa gaskata annabinsu, abin da ya zo da shi ba su ɗauke shi gaske ba. Talatin.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Ubangiji ya ce da manzansa fartaqib, kaɗan jira su kaɗan, ka lura da yau ta'ti sama'u, ranan da sama za ta zo, bidukhanin mubin, da wani irin hayaki mabayyani, yaghshan nasa, wanda zai lulluɓe mutane. Sallati haza azabun alim, wannan ita ce azaba wadda take mai radadi. Ka jirayi zuwan wannan ranar, za ta zo, za su ganta, kai ma za ka gani. In har ka ga wannan, ka tabbatar azaba ce mai radadi da Ubangiji ta'ala ya so ya jarrabi mutanen Makka da ita. Menene fasaran wannan aya? Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ma kana hadha li'anna Quraishan lamma sta'saw ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam da'a alaihim bisinin kasini Yusuf. Abin da ya faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da musulunci zuwa ga Qurayshawa, sai suka kangare masa, sai suka bijire masa, suka ki masa da'a. Wannan ta sa manzon Allah ya yi mummunar addu'a a kansu, ya roƙa musu Ubangiji ya jarrabe su da shekaru 7 na fari irin na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Hasan lokacin Annabi Yusuf an yi fari mai tsanani, thumma yati min ba'd zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Sab'un shidad yani shekaru guda 6 wanda aka yi ƙarancin ruwan sama, aka yi ƙarancin amfanin gona, aka yi kamfarci maka, ba a samu abinci ba. Sai manzon Allah ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mutanen Makka da irin wannan shekaru.
Abdullahi dan Mas'ud ce fa asabahum qahtun wa jahdun, sai fari ya same su, wahala ta same su, hatta akalu al-izam, har suka rinka cin kashi. Kashi mutum zai gani ya ɗauka ya danda kashi ya zama gari dan ya mayar da shi abinci. Fa ja'ala ar-rajulu yanzuru ila sama, sai kaga mutum ya daga kansa ya kalli sama, fa yara ma bainahu wa bainaha, tsakanin shi da sama ɗin nan sai ya rinka ganin ka hay'atu dukhani min al-jahdi, kai ka ce wani irin tiriri ne, wani irin hayaki ne, ba kuma nawa ba ne, yunwa ce kawai. Ga ciki na kiran ciro ma, yunwa ta yi yawa, idan ka daga sama ka ga kamar wani tiriri, kamar hazo. Ai idan yunwa ta yunwa malam ba ta ga na hazo hazo ba, ko ba hazo a gari. Haka suka rinka gani, mutum ya tsaya kai sama ya rinka ganin ka hay'atid dukhani min al-jahdi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce da manzon Allah, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Ka saurara musu ranan da sama za ta zo da wani hayaki mabayyani, hayakin da zai lulluɓe mutane. Abinda ake nufi da lulluɓe mutane, ba wanda zai ɗaga kansa sama face sai ya ga wannan hayaki, hayakin bayan ko ba hayaki ba ne, alama ce ta cewa wato alaka ta yanke tsakanin sama da ƙasa, an daɗe ruwan sama bai sauka ba, wahala ta yi wahala, yunwa ta yi yunwa. Haza azabun alim. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kafiran Makka sai suka hada kwamiti na neman sulhu, aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqila, aka ce da shi, ya Rasulullah, istasqillaha li Mudar, ka roƙawa mutanen Mudar, ka roƙa musu Ubangiji ya shayar da su ruwa. Idan an ce Mudar, yanki ne daga cikin kabilan Qurayshawa. Fa inna qad halakat, mutane sai mutuwa suke, dabbobi sai mutuwa suke dan wahala. Kala, manzon Allah ce, Mudar, yanzu Mudar za a roƙa ma Ubangiji cewa ya shayar da su ruwa, su da suka kangare? Innaka lajari'un, lalle kai ma wannan mai cewa a roƙa musu din ayi musu addu'a kana da ƙarfin hali. Ina ka samu ƙarfin ka zo ka ce a roƙa musu? Ba sun ce su sun isa ba, a ƙyale su mana. Manzon Allah yana yin haka ne don tsokanar su. Karshe dai fastasqa, manzon Allah ya daga hannu sama ya roki Allah ya saukar da ruwa. Fasuqu, sai aka shayar da su. Fa nazalat, sai kuma Allah ya saukar da inna aiduna, faɗin sa cewa inna aiduna da za mu karanta shi nan gaba. Falamma asabatuhumur rafahiyya, lokacin da ni'ima ta same su, adu ila halihim, sai suka sake komawa kuma kafircin su na da. Hina asabatuhum rafahiyya, lokacin da wannan rahama ta same su sai suka sake komawa kafircin su. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai kuma Allah ya sake saukar da yawman nabtishil batshatal kubra wanda za mu karanta nan gaba. A taƙaice dai kun fahimci me ake kira da dukhanun mubin. Allah ya ce da manzon sa fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha azabun alim. Lalle wannan dukhan, hayaki wanda yake mabayyani ko tiriri da mutane za su ringa gani, yaghsha an-nasa, zai lulluɓe mutane, hadha azabun alim, wannan ko ita ce azaba mai radadi, azabar duniya kenan. To idan sun ga wannan me zai faru? Za su rinka cewa rabbana kshif annal azaba, ya Ubangiji yaye mana azaba, inna mu'minuna, lalle za mu yi imani. Mu'minun ba wai labari suke bayarwa ba na imanin su, a'a labari nan cewa nan gaba za mu yi imani. Inna mu'minun, domin ismul fa'il ne, wanda ismul fa'il kamar yadda muka faɗa a jiya yana ɗaukan ma'anar fi'ili mudari'i allazi yadullu ala al-hal wal istiqbal. An gane ko? Sai Allah ce anna lahum dhikra, ta yaya za su iya karɓar yin wa'azi? Ma'ana Ubangiji ya halicce su, ya san su, ya san ɗabi'ar su, ya san kan garewar mutanen Makka. Anna lahum dhikra, yaushe za su iya ɗaukan wa'azi mutanen Makka kam? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, haƙiƙa manzo ya zo musu wanda yake mai bayyana kiran da ya zo da shi. Thumma tawallau anhu, tare da haka sai suka juya baya suka ƙyale shi. Wa qalu, suka ce mu'allamun majnun. Mu'allamun ai koyar da shi aka yi wannan Qur'anin, tatsuniya ce wani ya sanar da shi. Mu'allam wanda aka sanar. Allah ce walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Cewa suka yi tatsuniyoyin mutanen farko ne, tatsuniya ce kawai ya samu wani kwararre masanin tatsuniya yake sanar da shi, amma ba alkur'ani ba ne, ba wahayi ba ne ba. Da haka suka ce mu'allamun, sanar da shi aka yi, tatsuniya ce, majnun, sannan kuma mahaukaci ne, abin da yake faɗa ba haka ba ne ba. Haka suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu irin wannan tunani, tsammanin ka ko wani abin da zai gamsar da su zo su yi imani nan gaba?
Talatin.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah ce inna kashiful azabi, lalle mu kan za mu dan yaye musu wannan azabar kalilan kaɗan, ma'ana wannan fari zai zo ya wuce, za a sami amfanin gona, za a sami abinci, amma kuma wannan kalilan zuwa wani ɗan lokaci ne kankani, dan idan sun koma kan kafircin su kuma to Allah zai dawo musu da azaba. Da haka ya ce innakum aiduna, lalle ku mutanen Makka za ku sake komawa, ko da an yaye azabar za ku sake komawa. To idan ko har kuka sake komawa, yawma nabtisul batasal kubra, yawma ɗin nan zarf ne, amil ɗinsa ana kaddara shi, zakirhum yawma nabtisul batasal kubra, ko uzkur lahum yawma nabtisul batasal kubra, tuna musu ranan da za mu damke su babbar damka, inna muntaqimuna, lalle mu masu ɗaukan fansa ne inji Allah ta'ala. To wace ce babbar damka? Waɗansu malaman tafsirin suka fassara cewa azabar lahira kenan, waɗansu malaman tafsirin suka fassara cewa karaya da ƙwarai shawa za su samu a yaƙin Badar kenan, domin a ranar ne aka kashe mutum 70 a cikinsu, aka ribace mutum 70 a cikinsu, sauran suka gudu. To kaga wannan babbar damka ce aka musu a tarihin su, dan ba taɓa zuwa yaƙi an musu irin wannan tatas ɗin da manzon Allah ya musu a filin Badar ba. Da haka Abdullahi dan Mas'ud yake batasatul kubra shine abin da ya faru gare su ranar da aka yi yaƙin Badar, shine yawma nabtasul batasatul kubra inna muntaqimun. Abin nufi tun da dai da can mun jarrabe su da fari, suka ce a zo a yaye musu, aka yaye musu, suka samu kansu cikin naima, sai kuma suka sake koma kafirci, to kuma za mu sake dan kansu da wata azabar kuma a karo na gaba, shine nabtasul batasatul kubra inna muntaqimun. An gane ko? Wato ranar da za a yi musu babbar danka kenan. Dukkan abin da wannan ke bayarwa na darasi shine Ubangiji ta'ala na jarrabar mutane da musibu don su samu su gyara. Idan ba su gyara ba to sai Ubangiji ta'ala ya ƙara ninka azaba. In suka ji gyarawa sai ya ƙara ninkawa, in suka ji gyarawa kuma sai azabar lahira ta zo, wanda azabar lahira kuma idan an shiga ba a fita. Da haka duk irin dangin wahala da muke samun kanmu na cikin rayuwa, al'amurra ne da mu muka jawo wa kawunan mu. Idan aka ga dama cikin minti 10 za a iya gyara komai, cikin kwana 10 za a iya gyara komai. Duk ɗan kasuwan da baya yin daidai ya gyara ya daidai, duk jami'in gwamnatin da yake sata ya daina sata, duk wanda yake rubuta kwangilar ƙarya ya daina, duk wanda yake kaza ya daina. Shikenan magana ta riga ta kare. Tubu ila Allah tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. In dai an tuba tabbatacce tuba, ba fi tuban muzuru ba, ba tuban da za a tuba ba yau gobe a koma, ba tuban da za a je umara ba ana dawafi ana kuka, idan an dawo a ce to an kankare na da yanzu sai dai mu buɗe sabon fayil a sake sabuwar barna. Wallahi da kunne na muka ga wani saurayi ya je aikin haji, bayan an dawo daga Arfa kwana ukun da ake yi a Mina da Allah ce wazkurullahi fi ayyamin ma'dudat, yana cewa alhamdulillah, dama mun ji malamai sun ce dukkan wanda ya je aikin haji raja'a min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu, ya dawo daga zunubi ya zama kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ne, ta tas yake. Da haka yanzu za mu buɗe sabon fayil. Faɗin wannan maganar na nuna aikin hajjin ma bai zama karɓaɓɓe ba, domin alamar aikin hajjin ka an karɓa shine idan ka dawo gida barnar da kake kafin ka tafi zaka gyara. Amma ka dawo daga umara, barnar da kake kafin ka tafi umara ka ci gaba da yi. Ka dawo daga aikin haji, barnar da kake kafin ka tafi aiki ka ci gaba da yi. Ai wannan alama ce ta ba a karɓa ba. Inda an karɓa da an samu tsoron Allah ya ratsa jininka da ɓargonka da tsokarka da kashinka da jijiyoyinka gaba ɗaya, zaka zama bawa taƙi, bawa salihi, bawa mummuni, kana da na sani da cizon yatsa kan abin da kai da. To amma sai mutane su ɗauka kamar ma Ubangiji wayo za a yi masa, ba komai, bari mu yi rufa-rufa, idan ya so sai mu je mu yi masa dawafi, sai mu je umara a goman ƙarshe na Ramadana, shikenan mun riga mun gama. Wannan umaran har ta zama yayi, duk shekara sai an je. Idan mutum bai je bai na jin tsoron kar abokanai su ce ya kwanta dama. To waye baya kwanta dama? Kuma waye ya isa ce ba zai kwanta dama ba? To wai amma wai sai a ce a ai wani ba ne na kasa bai tashi ba. To dan kar a ce kana kasa, ko bashi sai mutum yayi ya tafi, ko bashin banki sai ya ci ya tafi umara, ko wata kaddara sai ya sayar ya tafi umara. Saboda me? Lali wajhillah, ba dan neman yardan Allah ba, sai dan a ce yayi.
Duk umaran nan da mutane ke zuwa, inda a ce umaran mutanen Maiduguri kaɗai, jama'ar da suke zuwa umara a cikin Ramadan ɗin nan, a cikin wannan wata daga nan jihar Borno kaɗai, kuɗin da suke zuwa umara ɗin nan a raba su kawai, a yi amfani da rabi rabi a mayar musu da kayan su. Dan Allah, ɗalibai nawa za mu ɗauki nauyi su je nan gurin university su je su karanto mana medicine, su karanta engineering? Nawa za mu tura waje su je su yi karatu? Domin idan ka tashi zuwa umara, tsakanin tiket da kuɗin abincinka da masaukinka a can gurin, ka je ka dawo, da ruwan sanyi da zaka sha, da motar haya da zaka hau, mai tsaka-tsakiya wanda baya cikin mala'u masu kama manya-manyan hotel, baya cikin na kasa masu kwana a waje ko kwana a masallaci, tsaka-tsakiya wanda yake masaukin da baya goba fallasa fa, shine wanda zai kashe 300,000 zuwa 400,000 zuwa da dawowa. 300,000 alal akalli kenan, banda ba abin da zai bari a gida. To wannan 300,000 ɗin so nawa mutane suka je? Ka je bara, ka je bana, ka je bara waccan, ka je ka zo bana, baɗi kana son ka je, wata rana kana son ka je. Cikin abin da kuma zaka je ma baka iya umaran ba. Wallahi so nawa suke zuwa sai ga alhazan mu irin mutum 15, irin larabawan ƙauye nan sun auno su. Alhaji tawafi, ya ce tawafi dama, na'am na'am, ko me aka ce na'am zai ce. Ya ja su, Allahumma Allahumma ana rabi, inna nas'aluka, inna nas'aluka alhanna. Saboda rubutun an ce aljanna ne, sai digon jimin din ya goge. Da yake balaraban kawai ne ce alhanna, su ma suka ce alhanna. Duk a maimakon a ce nas'aluka aljanna, muna roƙonka aljanna, suka ce nas'aluka alhanna, muna roƙonka lalle. A kawai wani balaraban kawai je auna ku ya dawo, ya dore riyalan ku dawo, ba ku san ma ko me kuka yi ba, ka kashe kuɗin ka. Ba fa zuwa umaran ne laifi ba, amma ka je sau ɗaya, ka je sau biyu, sai kuma ka duba dangin ayyukan alheri da jama'ar ka suke buƙata. Ina faɗa mana cewa mu fahimta kullum akwai bambanci tsakanin aikin alherin da alherin su zai takaito a kanka da aikin alherin da zai ƙetare kai je zuwa ga wani. Misali, idan na zauna ne sallar nafila, ni kaɗai ta shafa, ba inda za a ɗauki ladan sallar nafila na a ba malam Sa'idu ko a ba wani. Idan na zauna na yi karatun Qur'ani, na zauna na yi zikiri, na zauna na yi hailala, na je haji, na je umara, duka waɗannan ni kaɗai za a bai wa ladan. Aikin alheri ne ni kaɗai na mori da shi. Amma kaddara cikin kuɗin umara da na ware zan tafi 300,000, sai na zo na ce to 300,000 nan bana dai bari in ciyar da ita sadaka fi sabilillahi, bari in je asibiti in duba in ga wake cikin halin kakanuka yi. Ga wani bawan Allah 20,000 yake buƙata ya tashi, magidanci ne da mata uku da ya'ya bakwai, yana kwanta a asibiti, 20,000 yake buƙata a yi masa aiki, ka cire ka bayar. Ga wani can 10,000 yake buƙata, ka cire ka bayar. Wani 50,000 yake buƙata, ka cire ka bayar. Dan Allah, marasa lafiya nawa zaka tayar daga asibiti? Ka yi aikin alheri, sannan alherin abin bai tsaya kanka ba, ya ƙetare ka je zuwa gawa, zuwa ga jama'a. To irin wannan aikin shine yafi falala. Irin wannan aikin shi ake son mummuni ya kula. In ka je umara sau ɗaya, ka je sau biyu, me yadda shekara sai ka je suka ce wata gasa? A wani dalili? Wani ma yana alfahari su 30 na je, kuma in ka ce zo kai mun dawafi, bai iya dawafin ba, domin fa'altu ne kamar ra'aytu nas yaf'alun. Me kai yadda na ga mutane suna yi haka ne, bai san me yake yi ba. To saboda haka ya kamata mu auna. Duk mai kishin musulunci a cikin mu idan ya ga yadda al'ummar mu take cikin talauci, al'ummar mu take cikin rashin aikin yi, al'ummar mu take cikin jahilci, al'ummar mu take cikin cutuka da rashin lafiya, to sai ga cewa me ya kamata ya kashe kuɗin dan a yaƙi talauci, ya kashe kuɗin sa dan a yaƙi jahilci, ya kashe kuɗin sa dan a yaƙi zaman kashe wando, shi ne yafi alkhairi saboda mutum ya je aikin haji ko umara, sama da ka je ka tare a Ka'aba gaba ɗaya. Ka je umara ka dawo, ka sake dawo ka dawo, makwabcinka tsakanin gidanka da nashi duka yadi 100 ne tsakanin ƙofar ka da tashi, yana nan ɗansa baya da abin da zai je makaranta, baya da abin da zai ci a gidansa, baya da kwakwaran masara ta sati ɗaya da zai ci, baya da kunun da zai sha, geron da za a yi masa kunu da azumi ɗin nan babu. Kai kuma ka hau jirgi fur ka tafi umara. To ya kamata mu rinka aunawa. In dai muna yi dan Allah kuma yardan Allah muke so, to ga irin ayyuka kuma sai ka nau'anta. Kayi umara, kayi umara, kayi umara, sai ka yi 100 baka sani ba ko ba karɓa ba. Amma idan ka canza, kila bari in yi wannan yau, bari in yi wancan gobe, bari in yi wancan jibi, cikin wannan kala kala din mai yiwa sai ka dace da yardan Allah.
Kaddara idan an karɓa gaba ɗaya, kayi umara an karɓa, ka ɗauki nauyin ɗalibi yayi karatu an karɓa, ka ɗauki nauyin kuma mara lafiya an samu ya samu lafiya an karɓa, wani ka bashi sutura, wani ka bashi abinci, duk an karɓa. Hasara kai ko ci gaba kai? Manzan Allah ya jera cewa aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Akwai ƙofar masu azumi, akwai ƙofar masu jihadi, akwai ƙofar masu kaza, masu kaza, duk yana ga sai sayyidina Abubakar ce da shi, ya ce yaya mutum zai ranar tashin kiyama idan an kiraye shi a ɗaya daga cikin kofofin nan guda takwas? Shin ma manzan Allah akwai wanda za a kirawo shi cikin kofofin nan guda takwas ya ga wannan ƙofar sunansa ya fito, ƙofar masu jihadi sunansa ya fito, ƙofar masu azumi sunansa ya fito, masu ciyarwa sunansa ya fito, masu kaza? Manzo Allah ya ce ƙwarai akwai, wa anta minhum. Kai Abubakar kana cikin wanda za a kira duka kofofin guda takwas. To kai ma ka zama Abubakar din yau mana, Abubakar din Borno, wani ya zama Abubakar din Abuja, dama akwai Abubakar din ko, wani ya zama Abubakar din Kano, wani ya zama Abubakar din kaza. Tabe waye? Amma sai mai ta kashe kuɗi cikin abin da ba da amfani. Al'ummar musulmi na da kuɗi, amma ko mu muka fi kowa talauci. Muna da yawa, mu muka fi kowa rashin aikin yi. Muna da yawa, mu muka fi kowa cutuka. Ba saboda ga kuɗin ba a san yadda za a sarrafa su ba. A maimakon mutum ya shawarci ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah ƙarƙashin koyarwar wani malami na sunna wanda zai faɗa ma gaskiya ba fadanci zai maka ba. A maimakon yayi wannan sai kawai mutum yayi cin gashin kansa, abin da ya ga dama zai. Sai kashe miliyan 2 a aikin banza, miliyan 1 akan aikin banza, 100,000 akan aikin banza, amma ga ayyuka na alkhairi wanda ya kamata yi. Ko kuma wani lokaci ya kashe miliyan 1 akan aikin da yake na alheri ne, kamar umara, kamar aikin haji, amma ga wani wanda ya tsara shi dangane da kai, tunda kayi aikin haji sama da so 10, kayi umara sama da so 10, ga wani aikin da zaka yi ya tsara wannan muhimmanci inda zaka yi yafi. Sai ma ka fi yanzu duk wanda ya gina wani mutum ɗaya je makaranta, shi bambancin ilimi da sauran wani abu, mutum ya iya yin kuɗi ka samu shi kaɗai ke moruwa da kuɗinsa daga shi sai 'ya'yansa, amma da wuya mutum ya yi ilimi ya kasance shi kaɗai ke moruwa da iliminsa. Yayin da duk ka gina wani ya yi ilimi to ka gina al'umma ne. Wani lokaci ba al'umma ba, generation guda ka gina. Sai ka samu cikin shekara 100 ɗin da wannan bawan Allah ya rayu, Allah ya arzuta shi da takawa, yana aiki da iliminsa sama da dukkan mutanen da suka yi karni da shi. Zaɓe ne na Ubangiji. To sai mu taimaka wajen gina irin waɗannan, sai mu gyara ayyukanmu, sai mu faɗaɗa tunaninmu, sai mu waye, mu waye a addinance, mu waye ta fuskar rayuwa, rayuwar ma sai ta mana daɗi. Amma in ba haka ba muka ce abin da za mu yi za mu yi, shikenan sai mu zauna, mai kuɗin baya jin daɗi, talakan baya jin daɗi, mai mulkin baya jin daɗi, kowa baya jin daɗi. Yo ina jin daɗi ga mai kuɗin da baya da martaba da za a ba shi wutar lantarki ta awa 6 a jere? Yanzu kan ba wanda za a ba wutar lantarki da ta awa 6 a jere. Wannan a unguwar Mala'u ma kenan, irin nan wajen Damborar da nan cikin GRA, ba nan ne inda mala'u suke ba, ko nan dai ba a bayar da awa 6 a jere. To ballantana kuma ka je cikin gari inda ake ganin ya ayyuhan nasu ne bayin Allah ibadur rahmani. Yo a cikin awa 24 wani ma duk azumin nan fa bai taɓa shan ruwan sanyi ba tun da azumi ya zo. Dan Allah masu mulkin ƙasar nan me za su ce cewa Allah ranar tashin kiyama? Yanzu dan Allah idan da a ce yanzu yanzu nan kawai a ce misali an zo za a yi wata gasar ƙwallon kafa ta Afirka, za a yi gasar ƙwallon kwando ta Afirka, sai a kawo jihar Borno. Na tabbatar cewa da hukuma da jama'a da masu kuɗi sai sun tsaya tsayin daka su roƙa a hasko wutar lantarki daga Abuja, ko da za a yi wata ana ƙwallon kwando don kar a rasa wuta, mutane su rinka kallo a talabijin. To watan Ramadana ya zo, watan Alƙur'ani, kuma a hana wuta, kuma cikin gari ba wanda zai ce komai, ba sarki, ba dan majalisa, ba gwamna, ba kaza, ba kowa ya shiru. Alaysa minkum rajulun rashid? Wallahi da ƙwallon kwando za a yi, ko ƙwallon gora za a yi, ko ƙwallon doki, ko ƙwallon doki, kaga doki fa dabba ne, in dai za a nuna a talabijin sai an ba da wuta. Ko sai irin kasa ce wannan? Wani irin mutane ne mu? Wallahi idan mu tashi mun gyara ba fa wanda zai ji daɗi, babu wahala za a yi tasha. Ku yi ta sayan janareta don ku mala'u ne kuna da kuɗin janareta, amma kuma za ku zo ku rasa diesel. Abin da zai riƙa faruwa ke sai an rinka yin kafa kafa, sai kun riƙa rasa diesel. Matsaloli na rayuwa, idan ka toshe nan sai Allah ya burma can, idan ka toshe nan sai Allah ya burma can. Saboda me ka ki gyarawa? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baka canza ba, sai Allah zai gyara maka? Sai ƙyale ka da dabararka. To don haka aka yi ta jarabar waɗannan don su gyara.
Suka ki gyarawa sai Allah jarrabe su da wannan, in suka gyara sai a jarrabe su da wannan, har aka zo yawma nabtushul batshatul kubra inna muntakimun. Allah ce lalle mu masu ɗaukan fansa ne game da dukkan wanda ya saba mana, sai ya ga ba daidai ba. Duk wanda yawa dokar Allah karan tsaye, yayi wa umarnin Allah da na manzan Allah karan tsaye, shi ma sai ya ga ba daidai ba cikin al'amuransa, imma ajilan aw ajilan, ko a kusa ko a nesa. Sai Allah ce
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ce walaqad fatanna qablahum, haqiqa kafin mutanen Makka da can mun jarrabi qauma fir'auna, mutanen fir'auna. Waja'ahum rasulun karim, manzo mai girma ya zo gare su, shine Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo mai ya ce da su? An addu ilayya ibadallahi, an addu ilayya ibadallah, ku saki bayin Allah tare da ni. Ma'ana banu Isra'ilawa da kai fir'auna ka tsare su da mutanenka kuka maishe su bayi, to ku sake su tare da ni. An arsil ma'ana bani Isra'il kenan, shine an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne amintacce daga wajen Allah, babu ha'inci cikin abin da na zo da shi. Ko kuma ya zanto an addu ilayya, lalle ku yi mun biyayya. Ibadallah ɗin nan sai zanto munada mudaf ne, an shafe ya nida'i, ya ibadallahi, an addu ilayya, lalle ku yi mun da'a. Ibadallah bi ma'ana ya ibadallahi, ya ku bayin Allah, inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce.
Wa an la ta'lu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin wa inni 'udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa in lam tu'minu li fa'tazilun.
Yace wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku yi girman kai ga Ubangiji da yake kiran ku zuwa ga gaskiya. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni kan ina zo muku ne da hujja wadda take mabayyaniya, ita ce sanda da nake jefarwa ta zama macijiya. Wa inni ubtu bi rabbi wa rabbikum, ni na fake wurin Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku, an tarjumun, ko da kun so ku jefe ni ba za ku ci nasara ba, na nemi tsare ga Ubangiji ta'ala ya kare ni. Inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, kamar yadda ya gabata a baya. Wa in lam tu'minu li, in ku har kuka ce ba za ku yi imani da ni ba, to abin da yake dacewa gare ku fa ta zuluni, ku ƙyale ni in tallata da'awata wani ya karɓa. Rashin yin imanin ku wannan laifi ne, to kuma kar ku sake jawo laifi na biyu, shine ku ba za ku yi imani ba kuma ku hana mutane su yi imani. Ku na tallata muku da'awar kun ki karɓa, kuma in ce zan tallata waɗansu ku ce za ku hana, kar ku ce za ku yi wannan. Fa ta zuluni, ku nisance ni, ku ƙyale ni, ba ni ba ku. Sai ce
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Fada'a rabbahu, Annabi Musa alaihi salam sai ya kira ubangijinsa yana mai yin addu'a da cewa anna ha'ula'i, ya Allah, lalle waɗannan mutane fa qaumun mujrimun, mutane ne bijirarru waɗanda sun riga sun kafirce sun ki imani da ni. Sai Allah ce da shi fa asri bi ibadi laylan, ɗauki bayina banu Isra'ilawa ka sace cikin dare ku tafi tare da su lailan cikin dare, innakum muttaba'un, lalle za a bi ku. An gane ku, wala qad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Kamar da duk mun karanta wannan kissa a fayyace cikin suratul Shu'ara da cikin suratul Taha, musamman kuma da cikin suratul A'raf, duk yadda aka yi da yadda aka bi shi din. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ɗauki bayina ku tafi tare da su da daddare, Innakum muttaba'un, lalle za su bi ku. To aka ce meye hikimar tafiya cikin dare? Ba annabi ba ne ba wanda Allah ke ƙarfafa shi ya fito da rana mana, me zai faru? Sai aka ce a'a, wannan na nuna al-akhdhu bil asbab. Ko da annabi yana buƙatar riko da sababi, idan Allah ya sanya sababin cin nasara kafin a ci nasara, to dole sai ka yi riko da sababin kafin ka ci nasara. Amma kar ka ce tunda kai kaza ne, tunda kai ka dogara ga Allah, ba za ka yi riko da sababi ba. Irin yadda Bahaushe ke cewa mutum ya zauna a gida baya sana'a baya aiki, sai a ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Wallahi ka zauna a ɗaki ka rufe kanka gani zai hana masa. Dole sai ka yi motsi. Da haka sai ya faɗa masa dabaru na tafiya. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan akwai bayar da koyarwa, kar wani ya zo daga yanzu ƙarshen zamani ce zai yi abinsa ba tare da ya bi hanyoyin da suka dace na cin nasara ba. Tunda annabawa na kwanto, annabawa na bin dare dan saboda su samu su tsira daga hanyar abokin adawarsu. Ashe kai ma yanzu idan ka bi wannan hanyar, ka yi kwanto, ka bi dare, ka bi ta ƙarƙashin gada lokacin da ake jihadin musulunci, duk ba za a zarge ka ba. Dan gashi suna tafiyar dare, lailan, ko tafi cikin dare, innakum muttaba'un, za a bi ku daga baya. Watrukil bahra rahawa innahum jundun mugraqun. Bayan sun riga sun tafi cikin dare, gari ya waye, sai ga Fir'auna kuma ya farga cewa mutanen nan sun tafi, sai zaburar da mutane aka bi su. Bayan an bi su suna cikin tafiya can, mutanen Annabi Musa sun hango ga Fir'auna, sun fara hango shi da shi da mutanensa, sun zo sun kusancin musu kenan, kuma a gaban su kuma ga teku sun samu, ba jirgin ruwan da za su iya haihuwa da shi. Nan take suka kira cewa inna lamudrakun. Shine Allah ke cewa falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da jama'u biyu suka hango juna, sai waɗanda ke tare da Annabi Musa ke cewa lalle an riga an cin mana, an riske mu. Qala, sai Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na tare da ni kuma zai shiryar da ni, zai faɗa min hanyar da zan bi in tsira ni da ku ɗin gaba ɗaya. Shine Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam cewa ɗauki sanda ka bugi teku da ita. Dan da nan kuma ya faru, yana bugawa fanfalaka, sai teku ya rabu gida biyu. Fa kana kullu firqin kattawd al-azim, kawai sai ga hanya a tsakiya. Akhraja lahum tariqan fil bahri yabasa, sai ga hanya a tsakiya ke kasashiya busasshiya. Waɗansu ma suka ce adadin hanyar shine adadin Isra'ilawa su 12 ɗin nan. Banu Lawi ga titin su, Banu Binyamin ga nasu, Banu Yusuf ga nasu, Banu waye ga nasu, adadin mutum 12, haka adadin hanyoyin suke cikin ruwa, busasshiyar hanya a tsakiyar teku. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya riga ya haye, to shine sai ya sake daga sandarsa dan ya buga teku da ita, kuma ruwan ya haɗe. Tunda a lokacin na hanya ga ta a buɗe, mutanen Fir'auna za su zo su shigo. Shine sai Allah ya ce da shi watrukil bahra rahawan, watrukil bahra, ƙyale tekun rahawan yadda yake haka a raba da juna. Innahum jundun mughraqun, lalle za a halakar da su a cikin sun zo sun shiga. Ya aikin ka ya riga ya kare, ci gaba ku tafi. To haka ko abu ya faru. Fir'auna na zuwa da suka ga teku a buɗe, suka ga hanya nan a tsakiya, sai suka shiga. Sun ɗauka dan su aka yi. Sai da suka je tsakiya, to sai Ubangiji ta'ala ya sa ruwa ya haɗe su. Da ruwa ya haɗe da su kuma shine Fir'auna kuma a lokacin zai kalmar shahada. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Nan take yake cewa na yi imani babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. A yanzu kuma yau kuma su Fir'auna ne da kalmar shahada, wa qad asaita qablu, bayan da can ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata masu fasadi a ban kasa. Fal yawma narjika bi badalika litakuna liman khalfaka aya. Yau dai kan za mu tsamar da gangan jikinka ya zanto huhu lahu akan ruwa, dan ka zanto aya ga dukkan wanda zai zo bayan ka. Kar wani ya kangare dan ya samu wani matsayi a duniya, matsayinsa bai kai na Fir'auna ba. To saura da mai ga Fir'auna ya riga ya zama gawa akan ruwa, kowa na gani. Wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Lalle da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu kan suna gafala. To kaga imani, idan mutum bai yi imani ba har sai lokacin da azaba ta riga ta zo masa, ko lokacin da ya kai gargara, shine an zo an fara zaro rai, imani ba zai amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw basana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya karɓan tuba ga wanda bai tuba ba sai da ya zo mutuwa.
Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Dukkan wanda bai tashi tuba ba yana tabarna, sai da ya zo kan gadon mutuwa sai ya zo zai fara wasiya, wanta a yafe ni, wani a yafe ni, da wani da wani ku yafe mun, kaza ayi kaza. Yaushe kuma? Yaushe? Tun da karfinka, tun da kuzarinka, tun da kazar-kazar ɗinka ya kamata ka tuba, tun da ƙuruciyarka da ƙwarinka ya kamata ka tuba. Ba sai mala'ika zo zai janyo rai daga cikin makogaro ba sannan ka ce inni tubtu tuba, ba za a karɓi wannan tuban ba. An gane ko? Dan haka ne imanin da waɗansu daga cikin 'yan mishan za su yi da Annabi Isa bayan saukowarsa ba zai masa amfani ba. Za su yi imani da shi, su yi kalmar shahada, amma a yaushe? A bayan sun riga sun zo mutuwa. Shine Allah ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani cikin ahlul kitab face sai ya gaskata Annabi Isa cewa Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne, ba ɗaya yake ga Allah ba, ba na ukun alloli biyu ba ne ba, a'a lalle shi Abdullahi ne, bawa ne na Allah ko manzon Allah ne. Amma zai yi wannan imanin yaushe? Bayan mala'ika zo ya tsaya akan shi zai zaro rai, sai zanto imanin bai da amfani. Dan haka sai aya ta ce wa yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama, shi Annabi Isa ya kunu alaihim shahida, zai ba da shaida mummuna a kansu na cewa ba su kyauta ba, sun danganta shi zuwa ga abin da ba shi ya kamata a danganta shi zuwa gare shi ba. To sai Allah ta
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Ubangiji ta Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun, kam taraku nawa nawa ne taraku suka bari min jannatin na gonaki, na kayan abinci, na lambu da kayan marmari, wa uyunin da kuma mare mare na ruwa, idanu na ruwa. Nawa nawa ne daga cikin dangin bohol da mutanen Fir'auna suka bari, gulabe da suka bari, ruwaye da suke bari wanda suke noma da su ko na rani ko na damuna ko wanda suke baiwa fulawoyin su ruwa. Wa zuru'in, nawa nawa suka bari na shuka kala daban-daban, wa maqamin karim, da wurin zama kyakkyawa shine karim, wa na'amatin, da kuma ni'ima kanu fiha fakihin, wadda suka kasance suna ni'imtuwa a cikinta. Nawa nawa suka bari gashi kamar ba su taɓa yin su ba. Kazalika Allah ce kamar haka ne wa awrasnaha, sai muka gadar da dukkan abin nan da suka bari gawa qauman waɗansu mutanen daban waɗanda ba su ba. Dama Allah ce in yasha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In ranar da Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, sai ya halifantar da waɗansu a bayan ku, irin yadda yanzu ku halifofi ne na waɗanda suka riga ku, kuma sai a sa waɗansu su halifance ku. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Allah shine ya sanya ku mamaya a ban kasa, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. To Fir'auna da duk abin da suka gina shi da mutanensa gaba ɗaya sai Allah ya gadar da waɗansu mutanen daban. Su waye waɗannan mutane? Kazalika wa awrasnaha bani Isra'il, kamar da ke cikin suratul Shu'ara, su ne banu Isra'ilawa. Fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu, sama da ƙasa ba su yi kuka ga mutanen Fir'auna ba, ba su yi kuka ga Fir'auna da mutanensa ba lokacin da suka mutu. Shine fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin, kuma ba su kasance waɗanda aka jira su ba lokacin da lokacin azabar yayi, ba a yi jinkiri ba, daidai da na minti ɗaya, daidai na sakan ɗaya ba a yi musu ba, azaba ta kama sanan take. Imamu Katada yana faɗa cikin tafsiri kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin littafin sa na tafsiri da sanadi Hasan, cewa wato ƙasa inda mummuni ke ibada da sama inda ake buɗewa ayyukan mummuni kyawawa su shiga, lokacin da mummuni ya mutu ƙasar da kake ibada da a kanta sai ta yi kewa. Sama inda aikinka na alheri ke shiga da addu'o'inka da zikirinka da salatanka da sadakarka da kyautayinka duk sai yayi kewa sanadiyar mutuwar ka kai mummuni. Amma idan kafiri ko ya mutu, yau dama ƙasa Matsu da ya mutu ya barta. Sama kuma dama ba wata kewa da za ta yi, shine fa ma bakat alaihim as-sama'u wal ardu. Sama da ƙasa ba su ji kewar mutuwan kafiri ba. Wa ma kanu munzarin, kuma da ɗaya ma ba a jira su ba ko da minti ɗaya na wai cewa wai saboda a lokacin da azaba ta zo za a kama su da ita. Sai Allah ce
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
ولقد نجينا بني إسرائيل، حقيقة من samar da banu Isra'ilawa waɗanda suke tare da Annabi Musa alaihi salam, mun cece su, mun tsamar da su min al'azabil muhin, daga azaba wadda suke ta wulakanci. Ma'ana ita ce azabar da Fir'auna ya so ya musu, domin da Fir'auna ya kama su to lallai da basu ji da daɗi ba. Min Fir'auna, mun tsamar da su ne daga Fir'auna. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lallai shi Fir'auna ya kasance aliyan, mai girman kai. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar yadda ya gabata baya. Innahu kana aliyan min al-musrifin, lalle shi Fir'auna ya kasance aliyan, mai girman kai, min al-musrifin, kuma yana cikin masu ƙetare iyakar Ubangiji. Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Wa laqad ikhtarnahum, haqiqa mun zaɓe su, su suwa? Su banu Isra'il, su banu Isra'ilawa mun zaɓe su da muka ba su nasara akan abokin adawar su Fir'auna. Ala ilmin, bisa ga ilimi muka zaɓe su, ba wai haka kawai abin ya zo bisa ga lalube cikin duhu nasarar da suka samu ba, kaddarawa ce daga wajen Ubangiji. Mun zaɓe su alal alamina akan mutanen da suka yi zamani da su, muka fifita su akan banu Isra'ilawa. Idan an kwatanta su cikin al'ummatan baya, sun ninninka al'umma da dama matsayi, dan Ubangiji ta'ala ya zaɓi annabawa da yawa cikin su, ya zaɓi manya-manyan sarakuna da yawa a cikin su. Dan haka ne suke kyashin da aka tashi turo annabin ƙarshen zamani aka turo cikin Larabawa, dan me ba a turo cikin su ba tun da dama su suke da wannan matsayin tun da. Da haka kuma suka ki ba da gaskiya da shi. Wa atainahum min al-ayati, haqiqa mun ba su cikin ayoyi daban-daban, ma fihi bala'un mubin, abin da a cikin sa akwai jarraba mabayyaniya, wato mun jarrabe su, jarraba kuma iri biyu ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarrabar ku da sharri, muna jarrabar ku da alkhairi, dukka dai wannan jarraba ce ta Ubangiji. Idan ya jarrabe ka kyakkyawar jarraba sai kasance kai godiya gare shi, ka samu kuɗi, ka samu sarauta, ka samu lafiya. Idan kuma ya jarrabe ka kishiyar haka, talauci da wahalar rayuwa da cuta, to kuma sai ka yi haƙuri, sai ka koma zuwa gare shi. Hakika mun jarrabe su, wato mun ba su ayoyi wanda a cikin ayoyin da muka ba su akwai jarrabawa mabayyaniya. Sai Allah ce
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Inna ha'ula'i, lalle waɗannan, ana magana da mutanen Makka wanda Alkur'ani ke sauka lokacin su ne ke raye, la yaquluna, zaka ji suna cewa in hiya illa mautatun al'ula, ai ita rayuwa ba komai bace face kawai mutuwa ta farko da za mu yi, wadda in mun mutu kuma wa ma nahnu bi munsharin, ba za a sake farfado da mu ba. Da haka fa'atu bi aba'ina in kuntum sadiqin. Da haka ma suke cewa masu wa'azi fa'atu bi aba'ina, yo ku dawo da iyayenmu mana, waɗanda suka mutu bara da wanda suka mutu bara wancan da wanda suka mutu shekara 10, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne ku manzanni da masu goyon bayan manzanni da gaske kuke yi, iyayenmu da suka mutu da su farfaɗo mana mu gansu.
Wai kamar yadda ba guje ke cewa wai ita fa lahira ba wahala sai daɗi, wai dan da waya na bara da ya dawo, wai na bara da ya je sha wahala da ba sai gudu ba, tunda dai kaga ya zauna shiru bai dawo. Fatu bi aba'ina, ku kawo da iyayenmu mana, wai in kuntum sadiqin, inda kace kuke. Sai Allah ce ahum khairun am qawmu tubba wallazina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. Ahum khairun, shin su mutanen Makka ɗin nan da suke faɗawa manzon Allah wannan bakar magana, ahum khairun, shin su ne mafiya alheri, mafiya ɗaukaka da daraja da falala, am qawmu tubba, ko mutanen Tubba? Tubba wato suna ne daga cikin suna na sarakunan Yaman. Dukkan wanda ya mallaki Yaman a da ana kiransa Tubba, kamar yadda wanda ya mallaki daular Farisawa ana kiransa Kisra, wanda ya mallaki daular Rumawa ana kiransa Kaisar. To wanda ya mallaki ƙasar wato Yaman sai a ce masa Tubba. Da haka jam'insa shine Attababi'a, waɗancan kuma Kiyasira ko Kayasira, waɗancan kuma Kayasara. Kamar yadda sarkin Habasha sai a ce masa Najashi, wannan kambin sarautar ne, sunan sarautar, amma sunan kuma ya danganci wani sarki ne, kuma kowa da sunansa daban. An gane ko? Ahum khairun am qaumu tubba wallazina min qablihim, da waɗanda suke tun kafin su na mutanen da, ahlakanahum, duk mun halakar da su da suka kafirce mana, innahum kanu mujrimin, lalle sun kasance masu kafirce ma Ubangiji. Sai ce
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci sama da kuma ƙasa ba, wa ma bainahuma, da irin abin da ke tsakanin su na halitta, la'ibina, haka kawai dan wargi ba tare da manufa ba. Wargi ko wasa shine yin abin da babu manufa. Kamar ka kafinta yana yin kujera, ka ce dan me kake yi, sayarwa zaka yi? Ce a'a. Kyauta zaka yi? Ce a'a. A gidanka zaka sa? A'a. To wannan abin ya zama mai kenan? Wasa. To kamar haka ne yadda dan adam baya yin abu sai da hikima a ciki, to haka Ubangiji ta'ala walahul masalul a'la, wato baya yin abu sai da hikima. Ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq, ba mu halicci sama da ƙasa ba face sai akwai wata hikima ƙarƙashin yin haka din, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. Sai ce
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce inna yawmal fasli, lalle ranan rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ko tsakanin azzalumai da waɗanda aka zalunta, lalle wannan rana miqatuhum ita ce a lokacin su da aka ɗora musu na za a tashe su ajma'i gaba ɗaya. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a, ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyi komai ba. Maula ana nufin masoyi, ko kuma maula ya zanto alwali, ko kuma maula ya zanto ibnul am, duk yana da wannan ma'anonin a cikin larabci. Ranan da masoyi ba zai wadatar da masoyinsa komai ba, wahum wala hum yunsarun, kuma a wannan rana ba za a taimake su ba su kafirai, su waɗanda suka bijire ma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa man rahim Allah, ba wanda zai rabota sai dai wanda Allah ya ji kansa sakamakon imaninsa da ayyuka na gari. Innahu huwal azizur rahim, lalle Allah ta'ala shine al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine ar-rahim mai jin kai. Sai ce
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Allah ce inna shajarataz zaqqum, lalle itaciyar nan da ake kiranta da suna azzaqqum, ta'amul asim, ita ce abinci na dukkan wanda ya kafirce ma Ubangiji. Kalmuhuli, wannan itaciya makakinta zai zanto kalmuhuli, kamar dalma wadda aka narkar da ita, ruwan dalma wanda aka narkar da shi, yaghli fil butun, tana tafarfasa a cikin mutum idan mutum ya ci. Ka ghalil hamim, kaman tafarfasan tafasasshen ruwa, alhamim ruwan zafi kenan. Wannan shine abincin wanda yake dan wuta. Idan ba manta ba, shajaratul zaqqum bayanin ta riga ya gabata cikin suratul Saffat tun bar lokacin da muna cikin suratul Saffat. Wannan muka ce tal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim thumma inna marji'ahum la ila al-jahim innahum alfaw aba'ahum dallin. Kuma ita ce da Allah ya ce wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an. Ash-shajaratul mal'una ita ce shajaratul zaqqum ɗin nan, ita ce wadda aka ce ta'amul asim, abinci ne na wanda ya bijire ma Allah ya kafirce masa. Bayan duk mutum yana cikin wannan wahala, za a tirsasa masa cin wannan itaciyar, dole ya ci, sannan kuma a tirsasa shi shan ruwan zafi mai tsananin kuna, kuma dole ya sha. Tare da haka sai a ce da mala'iku khuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu, ku tursasa shi shiga wuta, ila sawa'il jahim, cikin tsakiyar wuta. Domin al'atlu a larabce shine yani an tajzibal insana jazban anifan, ka kawo mutum da ƙarfin tsiya ka jashi, tun kuɗa mutum ba tare da a hankali ba. Shi yasa ake cewa utullin ba da zalika zalim. Asalin fi'ilin atala ya atilu ne, ko babin fa'ala yaf'ilu ko babin fa'ala yaf'ulu, wato daraba yadribu ko nasara yansuru, cikin wannan babin guda biyu. Fa'atiluhu, ku tursasa shi, ku tura shi, ku iza ƙiyarsa ila sawa'il jahim, zuwa ga tsakiyar wuta. Thumma subbu fawqa ra'sihi, sannan ku malalo akan kansa min azabil hamim, wata azaba ta min azabil hamim, azaba ta tafasasshen ruwa. Ga mutum ya ci abin da yake ba mai daɗi ba, ya sha abin da yake ba mai daɗi ba, da ƙarfin tsaya mala'iku sun hankaɗa shi zuwa ga tsakiyar wuta, kuma a ce a malala masa ruwan zafi aka. Bayan duk an yi masa wannan kuma sai a ce da shi zuk, ka ɗan ɗanɗana mana, innaka antal azizul karim, lalle kai ne al-aziz mabuwayi, al-karim mai girma mai mutunci. Lafazin al-aziz da al-karim ba a nufin zahirin ma'anarsa wadda muka santa da ita, an gane ko? Shine abin da suke cewa wato zammun bima yushbihul madha, wato ainihin zargi ne amma da lafazin da a zahiri kamar yaban mutum akai. Daidai da abin da mutanen Annabi Shu'aibu suka ce da shi da ya musu wa'azi, suka ce ya Shu'aibu, a salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal alimur rashid, la antal halimur rashid. Suka ce antal halimu, lalle sannan ka mai juriya, ar-rashid kimtsatse shiryayye. Kaga me suke nufi? Kishiyoyin wannan ma'anar. Al-halim suna nufin al-jahil, ar-rashid suna nufin as-safihu, duk suna nufin kishiyar ma'anar ne. To kamar haka ne ma da mala'iku za su cewa da ɗan wuta zuk, ɗanɗana abin da aka baka na azaba, innaka antal azizul karim. Al-aziz suna nufin kishiyar ma'anarsa az-zalil kenan, al-karim suna nufin kishiyar ma'anarsa al-haqir kenan. An gane ko? Wato zammun bima yushbihul madha, daidai da Hutai'a ne da ya ce da Zabrakan da'il makarima la tarhal li bughyatiha waqa'ud fa innaka anta at-ta'imul kasi. Kaga at-ta'im mai ciyarwa kenan, al-kasi mai tufatarwa, amma ba haka yake nufi ba, yana nufin antal mat'um antal maksum. Zauna kai da mace ɗaya kuke, sai dai a kawo ma kuɗin cefa ne, sai dai a kawo ma rigan sallah, ma'ana baka da wani amfani. Amma sai ce anta ta'imul kafi, kai ne mai ciyarwa, kai ne mai tufatarwa, ma'ana yana nufin kijir haka. Dan haka da ya faɗi wannan maganar sai Umar dan Khattab ya tambaye su Hassan bin Sabit, ya ce wannan ko yaban sa ko zagin sa yi? Hassan bin Sabit ya ce zagi ne, ba zagi bayan sa, ai ya riga ya gama ci masa mutunci. Yani anta ta'imul kafi, yani ka zama ci ma zaune kamar dan yaye, yaro da aka yaye komai sai dai kai kuka me a baka kamar tunkiya, ma'ana shine fa abin da yake nufi. To shine zuq innaka antal azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Inna hadha, lalle wannan abin da kuke gani ku yan wuta, ma kuntum bihi tamtarun, shine abin da kuka kasance kuna shakka da idan an faɗa kuke cewa wato ba haka ba ne ba. An gane ko? Sai ce Innal muttaqin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi maqamin amin, suna cikin wani wurin zama, shine maqam amin, wanda ke amintacce. Fi jannatin wa uyun, suna cikin aljanna, wato gonaki da lambuna, wa uyun, da kuma mare mari na ruwa, ruwa na gudana na zirga zirga a cikin gonakinsu. Yalbasuna min sundusun, suna sanya tufafin da aka yi shi da ma'adini na sundus, wa istabraqin, da kuma ma'adini na istabrak. Duk wannan ba mu san su ba a Hausa. Haka suke a cikin aljanna, waye ya gansu ballantana ya san su? Wani bahaushe ya je gano ballantana? Sai da ya maka kwatance da wani kirtani, da wata yar shadda shadda, da wani dan boyel boyel haka. Duk wannan sai dai a maka kwatance dan ka gane, amma waye je aljanna ya gano? Wa istabraqin kenan, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna, zama na masu ƙaunar junansu, wannan na fuskantar wannan, wannan na fuskantar wannan, ana hira. Tallace kazalika, kamar haka ne kuma sakamakon sa yake. Daɗi akan haka, wa zawwajnahum bi hurin in, mun aura musu hurun in. Hur jam'i na haura, ayin jam'i na aina a larabci. Idan an ce haura, matar da take da yalwataccen ido, ko kuma idan da yake farin fat, bakin kuma kirin, kamar yadda muka faɗa bara ko. Aina kuma idan yalwatacce ne, mai girma ne. To haka ake siffanta matan gidan aljanna, ba su da ƙananan ido, sannan idan su kuma ba ja ba ne ba, sannan kuma farin ya kai matuƙa wajen fari, sannan gululun bakin ciki kuma ya kai matuƙa wajen baki. Kaga dai kyau ya ƙare ke. Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, duk abin da suke buƙata na kayan marmari za su ce a kawo, sai a kawo, aminina, suna cikin aminci. Allah sa mu cikin su.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
La yazuquna fiha al-maut, ba za su ɗanɗani mutuwa ba a cikin gidan aljanna, babu mutuwa sannan kuma babu tsufa. Hadisi ya tabbata cikin sahihil Bukhari, an gane ko, har ma cikin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bil maut fi surati kabshin amla, za a zo da mutuwa a surar wani rago mai kahonni, fa yuqafu bainal jannati wan nar, a tsayar da shi a wani kadarko da ke tsakanin wuta da aljanna, ta yadda yan aljanna suna ganowa, yan wuta ma suna ganowa, a ce ga mutuwa nan yau a cikin siffar rago. Thumma yuzbahu, sai a yanka wannan rago. Thumma yuqalu, sannan ai sai a yi shela a ce ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, khuludun fala maut, za ku dawwama ne babu mutuwa. Wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, khuludun fala maut, kuma za ku dawwama babu mutuwa. Waɗancan za su dawwama cikin ni'ima, wancan kuma cikin azaba. Allah ya tsare mu. La yazuquna fiha al-mauta, lalle yan aljanna ba za su ɗanɗani mutuwa ba, illa al-mauta al-ula, sai mutuwa irin wanda suka yi a gidan duniya, mutuwar farko. Wa waqahum azabal jahim, Ubangiji ya riga ya tsamar da su, ya tsare su daga azaba ta jahim. Fadlan min rabbik, wannan ko falala ce daga wurin Ubangijinka. Zalika huwa al-fawz al-azim, zalika wancan abu da aka ambata a baya, huwa al-fawz al-azim, shine rabo mai girma. Zalika huwa al-fawz al-azim, a wani wurin a ce zalikal fawz al-azim, a wani wurin a ce wa zalikal fawz al-azim, a wani wurin a ce wa zalika huwa al-fawz al-azim. In ka har hada gaba ɗayan su 12 ne cikin Alkur'ani, sai dai kuma lokaci ba zai yiwu ba, sai dai gobe mu fara da su. Ayar ƙarshe mai Allah ce:
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ce fa inna ma yassarnahu bilisanika, sanadai mun sauƙaƙe wannan alqur'ani ne akan harshenka.
Ka karanta cikin sauƙi ba tare da wahala ba, la'allahum yatazakkarun, ko mutane sun ɗauki wa'azin da kake musu. Fartaqib, kai jira, innahum murtaqibun, su ma suna nan zaman jira. Ma'ana kayi zaman jiran taimakon da Allah zai maka, su kuma su yi zaman jiran azaba da Ubangiji ta'ala zai musu. To duka duka wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.